Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. A yau ina so na yi wani magana da yake da matuƙar muhimmanci. Wannan ba komai ba ne illa wani abu da yake faruwa tsakanin ni da kai da ke, ko kuma in ce a tsakanin mu al'umma baki ɗaya. Wannan ba komai ba ne illa rashin riƙe sirri, wanda wasu daga cikin mu suka ɗauke shi ba komai ba. Ko kun san cewa wannan ba ƙaramin illa ba ne a tare da mu? Don haka 'yan salon magana suna cewa maganin kar a yi, kar a sake a fara ko kuma a ɗaura aniyar farawa. Domin kuwa in har kana da sirri da yake a zuciyanka, ka bar ma zuciyarka. Idan abin da ya dame ka ne, kai kukanka wurin Allah, domin shi ne zai share maka hawayenka. Amma idan ka ce za ka riƙa bayyana damuwarka ma wasu, to wani zai amfani da wannan dama wajen ganin cewa ya ci galaba a kanka. Muna addu'a da fatan Allah da ya halicce mu ya nisanta mu da masu raɓar mu domin su ji sirrin mu, ƙarshen ƙarshe a haɗa kai da su a zalunce mu, da kuma ƙara kusanto da masu ƙoƙari su san damuwar mu, su kuma share mana hawayen mu, ko kuma su nuna mana hanyar da za mu samu mafita, da kuma nisanta mu da masu yaɗa sirrin da wasu ka sani akan wani ko akan wata. Amin. Da fatan kai ma za ka riƙe sirrinka, ke ma ki riƙe sirrinki, ni ma zan riƙe sirrina, sai mu taru mu zauna lafiya.